Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Zan yi wannan bidiyo tare da yin bayani mai kyau ta inda duk mutane na ga da yawa da yawa wasu ba su fahimci yaya ake yin ma delegating ɗin ba. Ba sa tsayawa su kula shin sun yi delegating ɗin ya yiwu ko bai yiwu ba. So nan kowa ya san wannan wani page ne, shine inda bayan ka yi claiming nan Core ɗinka zai zo ya zauna. Yanzu idan muka duba wannan wallet ɗin yana da Core guda 1.1.17101. So abin da nake so mutane su gane, wasu ma har yanzu ba su gane cewa wai ma Core ɗin ma guda nawa ne a wallet ɗinsu ba. Yanzu misali idan muka duba nan, za mu ga ya nuna 1.17101. So ya nuna cewa akwai Core guda 1.17101. So wannan yana nufin wa'innan abubuwan da suke gaban wannan point ɗin shine adadin Core ɗin da kake da shi. Wa'inda suke bayan shi kuma, wa'inda suke bayan shi nan kenan. So kamar mu ce kobanni ne. So yanzu wannan akwai 1.17101 guda ɗaya kenan da wasu ɗigwanni. So idan ka lura da guda nawa kake da shi a wajen, sa'an nan sai ka zo bayan ka san guda nawa ne a wajen, sai ka zo ka ce za ka yi delegating. Sai ka zo ka shiga wannan layi ukun nan, ga su nan. Idan ka zo ka taɓa kan layi ukun nan, ga browser nan. Wannan ita ce browser ɗin da za ka taɓa. Idan ka taɓa browser, duk abin da ya nuno maka, idan kai sabo ne baka gane ake delegating ba, kai sabo ne misali, sai ka zo duk abin da nan ya nuno maka ka zo ka taɓa wannan. Ga shi nan wannan wanda nake nuna mana home ɗin nan, sai ka taɓa shi sai ka jira. Mu dinga jira, wani wayan ba ta da network mai kyau. Sai ka ɗan jira kafin wani abin ya buɗe maka. So ga shi nan za ka jira sai ka ga gaba ɗaya ya gama buɗewa kafin sai ka tafi next step da za ka yi. Wasu sauri suke yi sai su taɓa can, su taɓa can, su taɓa can, sai abin ya zo ya rikice musu kasa yanda suke yi, yanda za su yi gaba. So idan ya nuno maka wannan page haka, shine normal page home kenan na wannan browser ɗin. Sai ka zo nan, sai ka zo nan sai ka taɓa shi. Za ka ga ya fito maka da wajen rubutu, sai ka rubuta HTTPS, sai ka zo ka danna wannan ɗigo guda biyun, sai ka sa slash slash guda biyu, sai ka zo ka sa ka rubuta stake.coredao.org ORG. In ka rubuta haka kawai shi kenan, sai ka danna search. Ga search nan, kowane waya da irin search ɗin da take nuna, ni ga nawa nan, kawai sai in danna search. Idan na danna search sai in jira shi ya buɗe. Sai ya buɗe ne kafin in iya tafiya step na gaba. Za ka jira shi maybe ya daɗe ya daɗe bai buɗe ba. In ma bai tafi ba, za ka iya ƙara rubutawa wannan stake.coredao.org ɗin. Sai ka ƙara rubuta, ka ƙara zuwa nan ɗin, sai ka ƙara rubuta shi. Idan ka rubuta, in network ɗinka da kyau, sai ka ga ya wuce. So ga shi nan ya buɗe mana page na gaba. So a nan farkon inda ya nuno mana ɗin nan, sai ka duba, ka ga nan yana nuna adadin validators da suke yi. Ka ga 21/22 yana nufin akwai validators guda 22, amma kuma guda 21 ne kawai suka aka verifying ɗinsu. So sai ka zo nan yana nuna maka adadin kuɗin da dukkanin mutanen duniya suka yi delegating kenan. Su ne wannan, gasu nan guda 28,969,057. So sai ka zo ga validators nan, sai ka fara dubawa daga wannan node provider ɗin nan. Yawanci nan mutane suke saka coin ɗinsu. Me yasa? Saboda commission ɗin shi. Gashi wannan commission ɗin za ka ga ya nuna 2%. Shine abin da za ka ba shi bayan ya baka wannan reward rate ɗin nan to 50, 52%, 52% zai baka. A cikin 52% da ya baka, zai ɗebi 2% ya bar maka sauran. So sai ka zo ka duba wanne ya maka. Ga wannan commission ɗin shi 2.5%, amma kuma reward rate ɗin shi ya zama 61. So kaga wannan abin da zaka ba shi ya fi wannan na node provider, amma kuma abin da zai baka shi ma ya fi wannan na node provider ɗin. So in bai maka ba, ka zo ka duba ga wani, ga shi, shi kuma shi ma abin da zaka ba shi 2% ne, amma kuma zai baka 70, 74% point 72.52% na abin da zai baka shine zai ɗibi 2% a cikin shi. Ina fatan jama'a sun gane. Sai ka zo ka duba, ga su nan da yawa, ga su nan da yawa. Sai ka zaɓi wanne ne ya maka, wanne ne ya maka. Yawanci dai kun ga wanda mutane suka fi ba. Ga shi nan yana da coin da yayi delegating guda 2,547,000 da guda ɗari da menene da guda 125. So wannan 2,129,000, wannan 1,780,000 da 77. Sai ka duba wanne za ka ba. Yanzu misali wannan adadin coin ɗin nawa guda ɗaya da wasu ɗigwanni da nake da shi, sai na ce zan ɗauka in ba wannan mai node provider nan. Kawai zan taɓa kan shi ne haka. Idan na taɓa kan shi haka ya buɗe mun. Zan zo in duba misali, zan zo in duba history ɗin shi. In duba history ɗin shi, gashi nan mutanen da suke bashi wannan wallet address da yake ta tura mai ko ne. Ga wannan guda 50,000, 500,000, 50,000, 3,000, ga su nan dai da yawa. Ga su nan da yawa duka za ka gani. Za ka zo ka ga labarin shi, punish, ka zo ka taɓa punish ɗin nan. Ka zo ka gani an taɓa punishing ɗin shi, ya taɓa yin laifi, bai taɓa yi ba. So shi kenan, misali a ce ya maka, za ka ba shi coin ɗinka. Sai ka zo sai ka taɓa gashi nan delegate ɗin nan. Nan za ka zo ka taɓa. Idan ka taɓa shi, so a nan za ka zo ka rubuta adadin abin da kake so ka yi delegating. Dama a can na riga na duba 1.17 ne nake da shi a can. Sai in zo in cire wannan zero zero, sai in bar 1.17. Adadin mafi ƙaranci abin da za ka yi delegating shine ko guda ɗaya. Ba za ka iya yin delegating zero point wani abu ba. Amma za ka iya yin delegating one point wani abu. Kamar misali yanzu yanda na ɗauki 1.17 ɗin nan saboda abin da nake da shi kenan a can cikin wallet ɗina. So kawai na rubuta haka, sai in zo in taɓa delegate. Sai in jira shi. Idan na jira shi, so da yawa wasu wayoyin basa fito da wannan confirm ɗin, basa fitowa da shi. Wasu wayoyin basa fitowa da shi, sai ya zamanto yana can ƙasa ta inda ba za ka gan shi ba. So idan ba ka gan shi ba, sai ka sa yatsanka haka, sai ka ja shi haka yayi sama. Idan ka ja shi yayi sama, za ka zo ka ga confirm ɗin nan. So nan zai ƙara tantance maka cewa a nan account one, a nan ne za ka ɗibo wannan core ɗin. Ga shi nan adadin price ɗin shi shine $3.54. Ga shi nan adadin core ɗin kuma 1.17101. So sai in zo in ce ga shi nan, su kuma za su nuna maka total ɗin abin da zai fita daga cikin wallet ɗinka shine 1.1701. Saboda charges ɗin shi shine wannan one ɗin na ƙarshe ɗin. Ga shi nan sun nuna maka estimated gas fee shine 0.0001. So in kuka ga nan adadin abin da na rubuta 1.17, so nan kuma yana nuna 1.1701. Wannan one ɗin na ƙarshen shine abin da su za su cire. So shi yasa idan ka zo yin haka, idan ka zo yin claiming kuma, shi ma suna da gas fee da suke cirewa. Shi yasa muke ba da shawara mutum kada ya dinga yin claiming kullum. Ka bari sai ya ɗan haɗu saboda wannan gas fee ɗin. Da zaran ka yi claiming yau ko ka ƙara yin claiming anjima, ka ƙara yin claiming yau, so wannan gas fee ɗin su za su ta cirewa, naka ne zai ta fita. So sai ka zo ka taɓa wannan confirm ɗin haka. Da ka taɓa shi zai process, gashi nan yana yi transaction submitted, waiting for transaction. So sai ka jira, kada ka fita. Ka jira shi. Ka jira. Sai ka ga ya zo ya maka haka. Gashi nan ya circling cewa transaction succeed. Gashi nan ya fito maka transaction complete.
So shi kenan, kawai sai ka taɓa wannan close ɗin. To ka yi delegating kenan. Ta inda za ka gane cewa ka riga ka yi delegating, sai ka dawo wajen wannan ɗigo uku, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa, sai ka zo ka taɓa wallet ɗinka. So zai dawo maka asalin wallet ɗinka, ka gani? Wannan 1.17 ɗin ba shi, ya riga ya koma delegating. So da ka je da shi kenan, ka riga ka yi delegating kenan. Ina fatan jama'a sun fahimta.